Barkanku da zuwa shafin mu ta Alkurbani TV, ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
Ilimin zahiri da kuma baɗini, ina gaskiya take cikin zancen Sheikh Dahiru Bauchi? A cikin wannan jawabi ko sauti za ku ji inda aka yi wa Sheikh Dahiru Bauchi tambaya game da abin da ya shafi ilimin baɗini, kuma za ku ji amsar da ya bayar, wanda za ka ga saɓanin abin da shari'ar musulunci ne ya zo da shi. So saboda haka duk wani abin da mutum zai zo da shi na jawabi, to ya zama yana muwafaƙa da abin da ya zo daga cikin shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda Annabi shine wanda ya zo da wannan addinin. Duk abin da kuma ya saba mu haka, to zai zama son zuciya ne kuma ƙage ne, ƙarya ne. Kuma ku Shehu Tijjani yana faɗa a cikin jawabin sai ce, "Iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan shari'i." Idan kun ji wani jawabi daga gare ni, to ku auna shi da mizan na shari'a. Don haka ba laifi ba ne yanzu mun auna maganganun shi Dahiru Bauchi ko ta Tijjani ko ta Shehu Ibrahim Inyass da mizani na shari'a, mun ga bai daidai ba, mu aje. Ban san me yasa 'yan ɗariƙa suke jin haushi don mun ce maganganun Shehu Ibrahim ko kuma maganar Sheikh Dahiru Bauchi ta ci karo da shari'a, ba za mu bi ta ba. To muna ɗabbaka ƙa'idan ne a kusa ƙa'idan Shehu Tijjani, inda ya ce, "Za samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i." In ya dace mu karɓa, in bai dace ba mu yi watsi da ita. Kamar yadda su Imam Malik suka ce idan su ma an samu wani abu daga gare su wanda ya sa wa shari'a, a aje shi a gefe, a ɗauki shari'a. To shine mu ma muke ɗabbaka irin wannan abin a wannan baban.
Kuma tambaya ne mai tsawo muka ce za mu yi su yanzu
To, faɗi guntu.
kan magana ne karatun da aka yi jiya, wani malami na kan maganan ilimin baɗini ne ya ce muna da wani ilimi a ɓoye mana ke yi ma wuta magana da ba daɗi.
Wai me?
Wai ba wani ilimi da Allah ya saukar da shi a ɓoye, komai a bayyane ne, amma mu muna da ilimin da muke ba muke sayarwa da mutane a ɓoye, kuma a ɓoye ake yin sa, a ɓoye ake sayar da shi, saboda ake ne.
Eh, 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 eh. A, ai addinin ma gaba ɗaya wani abun dole a yi shi a ɓoye, wani abun ko dole a yi a bayyane. Wankan janaba wajibi ne a musulunci. Ka ɗauko ruwanka ranar Juma'a ƙarfe 1:30 ka zo ƙofar masallaci ka tuɓe za ka yi wankan janaba, kowa ya tambaye ka ce ai wajibi na ne. Zai yiwu? Ka zo ƙofar masallacin Juma'a ka tuɓe, in an tambaye ka ka ce ya yau tsiyara, ce a wanka nake yi, ka san wankan janaba dole ne. Yana yiwuwa? Mai wannan yin tambaya jahili ne, bai san addini ba.
Bayowa.
Kyale shi, ba a ba irin waɗannan amsa, jahilai ne.
Sai wani
Allah da kansa ya ce wa abdan min ibadina atayna rahmatan min indina wa allamna min ladunna ilma, sai ce ba ilmin hakika.
akwai zahirin wa baɗin.
To Allah shine al-awwal al-akhir az-zahir al-batin, ya yadda Allah az-zahir bai yadda al-batin ne ba kenan.
Alhamdulillah kan kallon wa wal batinu Alhamdulillah. Wannan ce aka mazi ne ya fito min da rana a cikin watan azumi, amma ba ni na jawo shi ba, azumi na yake.
A ko mani ya fito wa mutum ba shi ya jawo ba, kamar ya kwanta ya bacci yin farkin mata ba mani ya fito masa ba abin da zai yi ba komai, sai ya wanka kawai, azumin sa yana nan.
To alhamdulillah.
Ko mani ya fito ba wani tunani yayi ya fito da shi ba, wani kallo mugu yayi ya fito da shi ba, ba komai. Amma in maziyi ne, amma dai zai biya azumi ɗaya shi na maziyi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To Allah yi mana gafara, Allah ji kanmu, Allah ji da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka shehunan mu da alheri, albarka na sallallahu alaihi wasallam, ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Masu neman addu'a wurin mu Allah biya bukatunmu da bukatunsu. Allah ba marasa lafiyar mu, Allah ba su lafiya. Albarka na sallallahu alaihi, Allah ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu mutuncin mu da addinin mu. Allah ya kiyaye mu ƙasar mu Najeriya. Allah ya sa mu zauna lafiya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام.
To nan jawabin da Shehu ya yi, ya yi su ko kuma in ce ya rurrufa ya yi nuku-nuku. Su a wajensu a hakikanin abin yi ba yadda shi ya kawo mana yadda yake a wajensu. A wajensu idan an ce ilimin baɗini, To su a wajensu ilimin baɗini shine ilimin da zaka ga ya saba ma shari'a, wanda mu a wajenmu shi ilimin baɗini da zahiri shine ba abin da ya saba wa juna. Abin da yake a zahiri shine yake a baɗini. Ba magana ake ta wankan janaba a bayyana ba, wannan babi ne na bayyana tsaraici ko kuma rufe tsaraici. Wannan dama Allah ta'ala mana umarni mu rufe tsaraicin, ba magana ce ta ilimi na baɗini ko zahiri ba. Su a wajen sun an ce ilimin baɗini shine abin da yake halatta wa za ka gan shi a zahirinsa saban Allah ne, su kuma a wajensu biyayya ga Allah ne. Shine za ka iya ganin wani shehi ya sha giya ko ya yi zina da mata ko ya gaisa da mace, kamar yadda shehin Ghana yake yi, yake gaisawa da mata. A zahirinsa za ga saɓa wa Allah ne, amma kuma a baɗininsa yi wa Allah biyayya ne. To idan muka duba wannan, suna kafa hujja da wasu dalilai wanda ba dalili ba ne, wato istidlalin bima laysa bi dalilin kenan, istidlali da abin da ba zai zama dalili ba. Sannan ilimi na abin da ya shafi shari'a, dole in dai baɗinin da ake magana ne ya zamanto ya dace. Kamar misali wankan janaba da ya magana akai. A wankan janaba kowa ya san abu ne mai kyau, amma shan giya abu ne mai kyau? Mutum ya zo ya da'awar wahadatul wujudi abu ne mai kyau? Ko wani abu makamancin wannan wanda ya saba wa shari'a, kaga ba abu ne mai kyau ba. To kaga ba yadda za a yi ka haɗa wannan da wancan. To shi yasa za mu ga duk abin da shari'a ya zo da shi, babu wani abin da za a ce an ɓoye maka in dai har ana so ka yi ne. A'a, a zahirinsa za a zo maka da jawabi, in ma a baɗini ne duka Allah zai maka jawabi a cikin littafinsa. Ba batun magana a baɗini ba ne. Wanda abin da wasu ke nufi da ilimin baɗinin ma shine abin da zai zama na abin da yake da alaƙa da zuciyarka da zaka guje wa riya, da abin da zai shafi abin da zai lalata imaninka. To shine abin da suke nufi da ilimin wato ainihin baɗin. Shine mutum ya kiyaye abin zuciyarsa ya kuma wato ainihin kare kansa daga abin da ya shafi riya, ya kare kansa daga abin da ya shafi riya. To shine abin da su abin da yake a shari'a. Haka Munawi ya kawo a cikin jawabi cikin Faidul Qadir, ya kawo jawabi game da wannan. To a nan Munawi sai yake cewa wa ma warada an aliyin gairuhu wa gairuhu an aliyin wa gairihi marfu'an mawqufan, sai ce ilmul batini sirru min asrarillah. Sai ya zo ya kawo jawabi, sai yake cewa Munawi ya naƙato cikin Faidul Qadir daga Gazali, Imamul Gazali fi Minhaj, ya ce al ilmul mafrud fil jumlati salasa, ilimi wanda aka fallanta, abin fallantawa a cikin jumla wato a dunkule guda uku ne. Ilmin tauhidi shine ilimi na tauhidi, kowa sani ilimin tauhidi shine kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan ilimi na tauhidi shi sai aka samu wa ilmu sirri, sai kuma ilimi na sirri, wa huwa ma ya ta'allaqu bil qalbi wa masa'ihi, wato shine abin da yake ta'allakuwa da zuciya, wa ilmu shari'a, da kuma abin da ya shafi ilimi kuma na shari'a. To daga ƙarshe sai malamai suka ƙara jawabi, sai ce wa amma man za'ama minhu anna lish-shari'ati zahiran wa batin, wa anna zahiran yukhalifu al-batin, wa anna lil khawas wal mukhalafatu ilmi adh-dhahiri li ma'rifatin bil batin, fa hadha zaygun wa dalal. Idan wanda ya da'awar cewa ilimin baɗini ya bambanta da ilimin zahiri, to wannan abin duk wanda ya haka to ya ɓace. To kaga wannan baban su a da'awarsu ilimin baɗini ya bambanta da ilimin zahiri. A wannan shine da'awarsu, ilimin baɗini ya bambanta da ilimin zahiri. Abinda zaka iya ganin sa mutum ya aikata shi a zahirance saban Allah ne. Shi yasa za ka ga su 'yan hakikan nan da suke da'awar komai Allah ne, su sun bayyana abin yadda yake, kamar yadda Shehu Ibrahim ya kawo a littafinsa. Shine wato ainihin za ka ga suna shan giya, suna abubuwa duka wannan, za ka ga abubuwa wanda suke suna ɗabbaka abin da Shehu ya faɗa cikin littafinsa, wanda a su abu ilimi ne wanda yake na zahiri baɗini, wanda su a ba zahiri za ka ga suna saɓa wa Allah, amma baɗini yi wa Allah biyayya ne. To wannan gaskiya ba ƙaramin ɓata ba ne. Ibn Sheikhul Islam bin Taimiyya ya yi jawabi cewa duk wanda ya da'awar shi ilimin zahiri yana da bambanci da baɗini, To wannan ɓata ne. Eh, haka mutane su kiyaye daga guraren wanda za su riƙa amsan fatawa. Shi ɗin da ya yi wannan jawaban kamata ya buɗe ta, kamar yadda Shehu Ibrahim ya kawo a cikin littafinsa, ya buɗe mutane jawabi. Shi ne sai a gane inda gaskiya take. Allah ka shirya da mu, ka kare mu daga ɓata.